Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Gyara Kayanka, wanda shiri ne na musamman domin al'ummar arewacin Najeriya yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali. Kamar yadda kuka sani, muna taɓo batutuwa ne da suka shafi wannan yanki namu na arewa, ina aka fito, ina ake, kuma ina aka dosa. Matsalolin da ya addabi wannan yanki, kaɗan daga cikin abin da mukan duba yakan shafi batutuwan tsaro, zamantakewa, tattalin arziki da kuma gaba ɗaya ma yanayin da yankin yake ciki. Haka zalika a yau ma haka akan wannan batu za mu gina wannan shiri, a dakace mu. Jama'a masu kallo, barkanmu da dawowa. Shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali tare da ni Muhammad Sani Abubakar. Yau za mu taɓo batutuwan ibtila'i da ya faru a wannan yanki namu, musamman ma yankin Borno, a garin Maiduguri, babban birnin jihar Borno, inda aka samu ambaliyar ruwa da ya janyo asarar rayuka da dukiya mai tarin yawa. Abubuwa da yawa sun taho ta da wannan ambaliyar ruwa wanda ya jefa mutane cikin ƙunci. Baya ga tallafi da ake buƙata, ko da wannan batu ya kau, akwai abubuwa da ya shafi lafiya da za su biyo baya. A zauren namu na yau muna tare da shugaban hukumar duba gari na Najeriya. Jama'a da dama za su tuna da harkar duba gari wanda tun iyaye da kakanni wannan harka ta yi ƙarfi a Najeriya, daga baya ta zo ba ita, amma aka sake farfaɗo da ita kuma yanzu ta taso da ƙarfinta wurin tabbatar da tsaftar muhalli da lafiyar al'umma kamar yadda dai aka sani shekaru sama da 40 da suka wuce. Muna tare da shugaban wannan hukuma, Dr. Yakubu Baba, wanda shi ne kogunan Ningi na farko. Dokta, barka da shigowa.
Barka.
Sannan kuma muna tare da gamayyar ƙungiyoyin Arewa, wato CNG, inda muke tare da shugabanta Comrade Jamilu Aliyu Ciranci, wanda kuma reshe ne na ƙungiyar dattijan Arewa. Comrade, barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, a cikin abubuwan da muka gani ya faru a cikin makonnin nan da suka gabata, sati 2, 3, yanayin yadda ambaliyan abin tausayi, abin takaici, wanda abubuwa ne da kusan za a ce ana iya kauce musu, amma tunda ya faru jama'a sun shiga cikin wani mummunan yanayi wanda an kawo gaɓar da dole a haɗa ƙarfi da ƙarfe, ƙarfi da ƙarfe a tallafawa mutanen wannan yanki. Ana ta kai gudumawa kama daga 'yan kasuwa da ita kanta gwamnati da duk wani mai hali mai taro sisi ana bayarwa don a ga an ceto rayuka mutanen Maiduguri. Bayan an gama wannan, aiki bai ƙare ba, saboda a duk sanda aka samu ambaliyar ruwa cututtuka sukan ɓullo da dama, kama daga kwalara, cututtukan rashin abinci, sauro, babu irin cutar da ba a iya fama da ita. Wannan ya sa muka shigo da dokta cikin wannan zaure. Dokta, kun ga yadda abubuwan suka kasance. Idan aka yi maganar ambaliya kamar wadda muka gani a Maiduguri, wasu abubuwa na farko na muhalli ya kamata a fara la'akari da su kafin mu kai ga agajin da ya kamata ku bayar?
To, jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatar da shiri ya sa shimfiɗa a cikin wannan shiri namu, na farko dai kafin na ce komai, na so na yi amfani da wannan dama na miƙa ta'aziyya da kuma jaje ga al'ummar jihar Maiduguri, Borno, saboda wannan ibtila'i da ya same su. Ba kuma su kaɗai ya shafa ba, saboda kamar yadda muka sani, ita al'umma da kuke gani ta Najeriya gaba ɗaya, ɓangare ɗaya ya samu damuwa, to duka ɓangarorin sun samu damuwa. Kamar arewa da muke gani, dunƙulalliyar arewa, wannan abu ne da dukkanmu ya kamata mu tashi mu yi ƙoƙari mu tallafa su mutanen Maiduguri kuma mu sa su cikin addu'a. Saboda a cikin shekaru 30 da suka shuɗe ba a taɓa samun ambaliyar ruwa da ya kawo irin wannan ibtila'i kamar wanda aka samu wannan shekara ba. Kuma sanin kanka ne cewa shi ambaliyar ruwa yakan zo ne Sababin yawanci Allah yake kawo shi. Amma duk da haka, a matsayinmu na 'yan adam, akwai abin da mu ma muke tallafawa, saboda shi ambaliyar in ya zo sai ya kasance ya zo shi da illoli da yawa. Misali, in ka duba yadda muke lura da yadda muke zubar da shararmu, yawanci za ka ga gwamnatocin jihohi suna kashe maƙudan kuɗi saboda a yi hanyar magudanar ruwa. To sai ka ga mu kuma al'umma ba ma san meye amfanin wannan magudanar ruwan ba. Muka fito da shara daga gidanmu sai mu zuba a cikin wannan magudanar ruwa. To wannan yana ɗaya daga cikin illolin abin da yake kawowa. In shi ruwan ya zo, maimakon ya samu hanyar wucewa, sai ya ɗebo da su datti da su waye, sannan zai iya kawowa a samu ita wannan ambaliyar tayi tsanani kamar yadda ya faru a Maiduguri. So kamar kuma alal haƙiƙa, wato shi muhalli da kake ganinsa yana da wani abu. Duk abin da ka bashi, to shi zai dawo maka da shi. In ba ka manta ba, yanzu duka abin da yake faruwa a duniya shine ana maganar ɗumamar yanayi. To shi wannan ɗumamar yanayi ya kawo wata illa. Akwai ƙasashen duniya wanda suke da ƙanƙara. So wannan ƙanƙarar, saboda ɗumamar yanayi, tana narkewa, narkewar da take yi kuma narkewa ne da take yi da gaggawa. To in ta narke da gaggawa, takan tafi ta tafi tafkuka ko kuma abin da muke cewa ocean. Daga su wayannan sukan taho kuma kogi namu. Sannan ka lura kuma za ka duba ka ga cewa yanayin ruwa a arewa ya canza. So duka wayannan abubuwa ne da ya kamata duka mu lura da su a matsayin abubuwan da suka kawo wannan ibtila'i a Maiduguri. To, kamar yadda ka sani, shi ibtila'i na ambaliyar ruwa in ya zo irin wanda ya faru a Maiduguri, za ka ga ya zo shi ne da tsanani, wanda kamar yadda ya faru yanzu a Maiduguri, akwai gurin da ba za ka iya shiga ba. So in ya zo, ka ga zai kwashi datti na shara, kamar yadda aka ajiye abin da ake kira chemicals, su ma duk ruwan zai kwasa, kamar bayan gida, bayan gidanmu inda muke bayan gida, ko na latrine ne da muke da shi na cikin gida, ko kuma na sabon gine-gine da muke na soakaway, duka za su cika, duka za su fito. So za su gurɓata ruwan. To babbar illar da ake samu shine bayan ya gurɓata ruwan, in ruwan ya janye, to akwai wasu abubuwa kuma da za su taso. To wannan shine lokacin da ya kamata a ce mu aikinmu na mutanen duba gari zai fara. To shi ya sa ranar Juma'a, ministan muhalli na ƙasa, bisa umarnin da shugaban ƙasa ya bayar, ya ce to lalle duka jami'an gwamnati na tarayya wanda suke da abin da za su tagaza su yi ƙoƙari su tafi zuwa Maiduguri saboda su ba da tallafin abin da za su tallafa. To mu a ɓangaren mu na duba gari, mun tada mutane mutum 13 da muke kiransu technical team. Za su je su yi amfani da ma'aikatanmu mutum 300 da muka zaƙulo su daga cikin Maiduguri, saboda muna da ma'aikata sama da 1,000 a cikin Maiduguri. To kashin a tashin farko dai za mu yi amfani da mutum 300. So su wannan mutane 13 da suka tafi, ba wai haka kawai suka tafi ba. Sun tafi da sinadari da muke kiransu chlorine. Sannan sun tafi da kayan aiki wadda za su ba ma su ma'aikatanmu na can abin da muke ce musu PPE.
Wato personal protective equipment, saboda ba za ka shiga ke aiki a yanda ruwa ya zama gurɓatacce ba. Za su yi ayyuka guda huɗu. Yanzu haka suna can sun fara ayyuka guda huɗu. Na farko shine yanda ruwan ya janye, aikinmu ne mu ɗauki sample na ruwa ɗin saboda su turo mana Abuja. Mun karɓi sahun farko na shi wannan sample na ruwa na kimanin abin da ake cewa hanyoyin samun ruwa guda 160, wanda wannan muna za mu gwada ba zuwa ran Litinin Allah ya kai mu, za mu ga menene abubuwan da suke cikin wannan ruwa. So in muka yi wannan, su kuma sai mu ba su dama mutum na farko su fara abin da ake cewa massive chlorination, yadda za a yi a ainihin tunda hanyar ruwan ya riga ya lalace, to ya za a gyara shi saboda mutanen gari su samu tsaftataccen ruwa da za su sha. Wannan shine na farko abin da za su yi. Na biyu shine za su je su yadda aka ajiye mutane, wato temporary, inda ake ce masa ai sansani. Kamar yadda ka sani, duk lokacin da aka samu matsala ko kuma disaster irin wannan, abin da ake fara yi shine akan fitar da sansani yadda mutane za su je su zauna. Babban matsalar da yake faruwa a wannan sansani shine matsalar tsafta da kuma samar da tsaftataccen muhalli, tsaftataccen ruwa da kuma tsaftataccen abincin da za a yi. To za a horar da ma'aikatanmu na Maiduguri da za su je su tabbatar cewa an samar da tsaftataccen wajen da za a yi bayan gida. Sannan an tabbatar da cewa abincin da za a raba a shi wannan killacaccen wajen kasance an dafa shi cikin tsafta yadda mutane ba za su kamu da cututtuka ba. Sannan aikinsu ne kuma duk su yi feshi a gurin saboda su yi ƙoƙari a kashe vectors ɗin da suke wajen. Su wane ne vectors ɗin? Kamar su sauro, macizai, kunama da sauransu. To duka aikin ma'aikatanmu ne su tabbatar cewa sun kare wannan wajen. Sannan na biyu, ai na uku shine aikinmu ne mu ga an tabbatar cewa duka gawawwakin da aka tattaro an yi ƙoƙari an tara su waje ɗaya. Sannan in za a yi musu sutura a binne su, a tabbatar an binne su cikin abin da muke cewa dignity, wato a mutunce. To aikinmu ne duka ma'aikatanmu za su zama nan. Sannan na ƙarshe abin da za su yi shine su tabbatar cewa an fitar da abin da ake cewa evacuation process. Saboda aikinmu ne na duba gari mu tabbatar in za a fitar da mutane daga waje, mun fitar da taswira da mu da mutanen NEMA yadda za a ɗauko mutanen. Sannan aikinmu ne mu duba mu ga me water requirement. Yanzu misali, ba za ka ɗauko mutane ka zo ka tara su a waje ba kai making tanaji na isasshen ruwan da zai isa ba.
Tanaji.
Yanzu misali, aikinmu ne mutum, kowane mutum mun san adadin ruwan da yake buƙata da ya sha da kuma wanda zai yi amfani da shi wajen buƙatarsa ta yau da kullum. To mu duk za mu yi wannan abubuwan a shi wani abu nan. To kamar yadda ka sani, in wani abu ya faru, dama abin da shi shugaban ƙasa ya ce to sai a haɗa kai. To yanzu muna nan muna aiki da mutanen NEMA da mutanen Water Resources da mutanen humanitarian da kuma ma'aikatar muhalli ta ƙasa. Duka tare muke aiki baki ɗaya under abin da ake cewa abunan leadership na NEMA. Saboda in disaster ta faru, ita dama hukumar NEMA ita ce take da alhakin coordination, kuma kowa akwai ayyukan da aka tsara masa wanda zai yi.
A cikin irin wannan yanayi na ibtila'i, musamman ganin yadda abin tausayi ya lamarin ya zama abin tausayi a Maiduguri, a lokuta da dama Ƙasashe masu tasowa kamar Najeriya akan samu matsaloli da ke da alaƙa da rashin kishi, wanda ibtila'in wani hanyar abinci ne gurin wani. Ta yaya za ku tabbatar da ayyukan da za ku yi ya kai ga ainihin mutanen da su ne mabuƙatan ba tare da an yi ta samun matsaloli ko tsaiko ba?
To, alal haƙiƙa, kamar yadda ka faɗa, wato abin da yake faruwa ba wai a Najeriya kaɗai ba, duka ƙasashe masu tasowa. In kafin abu ya faru ya kamata ya kasance an kawo tsari mataki-mataki da za a kare abun kafin ya faru. To amma kamar yadda mu muke yi a ƙasashe masu tasowa, sai abun ya taso sai kaga kowa yana gudu daga nan zuwa nan a ga me za a yi. Alal haƙiƙa, wannan gwamnatin ta yi iya ƙoƙarinta through wannan ma'aikata da ake ce mata Hydrological Agency. Sun yi ta ba da projection, abin da ake hasashe cewa za a yi ambaliya a waje kaza, za a yi ambaliya a waje kaza, za a yi ambaliya a waje kaza.
Hasashe.
To amma matsalar shine shi wannan abunan ɗin baya zuwa wajen mutane na ƙasa, wato community level, saboda a wayar musu da hankali cewa ga abin da ya kamata su yi. Sannan shi yana ɗaya daga cikin ayyukan su ma'aikatan mu na duba gari. To shi yasa tun kafin lokacin ya zo muka fitar da wani abu da muke ce masa advisory note. Wato abin da ya kamata ka yi kafin shi wannan ambaliya ya zo, sannan ambaliyar ta zo kuma ga abin da ya kamata a yi. Mun yi wannan abun da Turanci, so yanzu mun ga ya kamata a fassara shi zuwa yare shida, major six languages, wanda za mu riƙa tura ma'aikatanmu na duba gari, saboda shi aikin duba gari shi ba wanda ya fi shi ya fi kowa kusanci da al'umma. Saboda a tsarin abin da dokar Najeriya akwai abin da ake ce mata Public Health Law. Ta ba ma shi ma'aikacin duba gari dama ya shiga kowane gida ba tare da ya je ya nemi kotu ta ba shi izini ba. Saboda ya duba yanayin gidan, ya ga me zai faru ko kuma yake faruwa, kuma ya ba da shawara ma ma'aikatan gida. To muna ga wannan damar in aka ɗauka zai ba shi dama a cikin ayyukansa a ƙara masa yadda zai riƙa wayar da jama'a in ya je shi akan in abun kafin wani abun ya faru me ya kamata a yi a gida, me ya kamata ya yi a al'umma, community, sannan me ya kamata a yi a mataki na local government da kuma mataki na state da jihohi.
Amma musamman kamar yadda duba garin nan an jima kamar an je bacci ne aka dawo. Mutane da yawa, musamman duk aka ce ɗan shekara 40 ya yi ƙasa, bai ma san da ita ba. Wannan aiki da kuka yunƙuro yanzu jan aiki ne a gabanku. Akwai wasu tsare-tsare ko kuke ku tursasa mutane baya ga ba su shawarwara? Kowa ya san yadda ɗan Najeriya yake. Wani sa'in sai an yi jan ido, gashi dai amfanin kanshi ne ya kare kanshi, amma sai an yi jan ido wurin tursasa shi ya ma kare kan nashi. Duk kuna da wannan damar?
Ƙwarai, to ma misali kamar yadda ka yi magana, shi ma'aikacin duba gari ba taɓa janye shi ba. In ba ka manta ba, su Turawan mulkin mallaka da za su zo ƙasar nan, su suka taho da aikin duba gari. Me yasa suka zo da shi? Saboda ba sa so su kashe kuɗi wajen kiwon lafiya. Saboda abin da suka tabbatar shi ne rigakafi ya fi magani. To lokacin da suka zo, ana maganar shekara 1820, sai suka buɗe makarantun horar da malaman tsafta. Aka buɗe a Lagos wanda ake ce masa School of Hygiene na Yaba, sannan aka buɗe School of Hygiene a Kano, sannan aka buɗe School of Hygiene a Aba. A lokacin babu wata jami'a da take horar da wani ma'aikacin lafiya a Najeriya saboda muhimmancinsa. To me yake faruwa in ka duba yanzu, wato yanayin yadda tsarin Lafiya yake a Najeriya, an fi mai da muhimmanci, ko yanzu a local government an fi mai da muhimmanci a yi training medical doctor ko a yi training malaman jinya da a ce ka tura ɗanka ya yi karatun duba gari. To abin da yake faruwa shine in ka zo ka gina asibiti, ka sa kayan aiki, kana da ƙwararrun likitoci, kana da ƙwararrun malaman jinya, mutum zai zo shi wannan asibiti. In ya zo an ba shi duk abin da ya dace, ya samu lafiya. To sai kuma ka mai da shi the same muhallin da yake. To in muhallin bai canza ba, zai sake kamuwa da wannan cuta, sai ya sake dawowa asibiti. To shi ne abin da muke ta yi. To in ka duba policy ɗinmu na lafiya, I'm sorry to say, za ka ga ministan lafiya likita ne, permanent secretary likita ne, daraktoci duka likita ne. To tunaninsu shine a asibitoci. To ba a ba da mahimmanci a aikin duba gari. To shi yasa kaga aikin duba garin ya lalace, saboda ko mutanen local government ba su damu su ɗauki ma'aikatan duba gari ba. Amma abin da mu muka sani shine, shi yasa health system indices namu har yanzu ba sa canzawa. Ba abunan ba tsafi ba ne. In dai ka sa abu kana samu ka same shi daidai, to ya kamata abin da kake na cututtukan ka su dawo ƙasa. Sai ka tambaya, daga lokacin da mulkin Turawa mulkin mallaka suka bar mu zuwa yau, cutar malaria misali, ƙaruwa ta yi ko raguwa ta yi? Ba ƙaruwa ta yi. To dukan ka ɗaukar cututtukan nan da wanda kashi 90 na cututtukan da suke damun al'ummar mu a yau
Na alaƙa da muhalli.
Yana da alaƙa da muhalli. To matuƙar ba a dawo da ma'aikatan duba gari a sa su a farkon, su ne layi, first line of charges na health system, har yanzu za a yi ta ɓata lokaci. Yanzu misali, in ka je ka London, yadda su Turawa mulkin mallaka suka taho, in ka je ka ƙananan hukumominsu, ba abin da suka fi ba da muhimmanci irin aikin duba gari. Za ka ga su suke licensing gidan abinci, za ka ga gidaje su suke ba da certification na gidaje. To duk wayannan abubuwan su suka jawo taɓarɓarewan shi aikin duba gari. To amma abin da mu muke yi yanzu tun da muka zo a matsayin hukumar mu, zan baka misali. Yanzu dokar da muke amfani da ita, ita ce ta wannan public health law ɗin. Wannan public health law ɗin shi an yi ta ne a shekara 1958. In ka duba cikin wannan dokar,
Tun kafin 'yancin kai.
Kwarai da gaske. In ka duba wannan dokar, kuma doka ne da aka yi ta na regional government doka ne. So a wannan dokar, in ma'aikacin duba gari ya gama abin da zai kat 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 kat, in ya zo ya kai mutum kotu, abin da za a yi cajin ɗinsa shine 10 shillings ko 20 shillings.
Har yanzu su ɗin ne?
Har yanzu su ne, tunda har yanzu babu wani national legislation na public health da aka yi. To amma mu da muka zo a matsayinmu na hukuma, sai muka amfani da dokar da ta kafa mu, sai muka yi abin da ake cewa practice regulation. To ka san akwai bambanci tsakanin babbar doka da majalisa za ta yi da kuma regulation. Shi regulation yana deriving powers ɗinsa daga dokar 'yan majalisa ne. To sai muka yi wannan regulation ɗin. Yanzu shi wannan regulation ɗin shi ne muke amfani da shi. Shi yake taimakawa ma'aikatan duba gari. Shi ne za ka ga mutum ya karya doka, za a iya kai shi gidan yari na wata 6 ko kuma a ci shi tara 50,000, in kamfani ne 500,000, wanda yana cikin wannan doka tamu. Yanzu haka ita wannan doka na regulation ɗin tana ma'aikatar justice, saboda ta ƙarshe wadda muke amfani da ita an yi ta ne 19, 20, alif 2016.
So in ka duba yanzu, akwai abubuwa da yawa da suka zo, tun da ka san shi aikin duba gari abu ne wanda ake cewa akwai emerging and emerging issues. Kamar ka ga da ai ba a san menene corona ba, corona ta zo. Yanzu akwai cututtuka da dama da ba a san su ba. So shi yasa bayan kowace shekara 5 muke ƙoƙarin sai mu canza wannan dokoki. Sai kuma muka yi ƙoƙari muka gaya wa mutanen jihohi, tunda wannan regional law ne. So sai yanzu da yawa za ka ga daga ƙananan hukumomi da kuma jihohi sun yi wannan doka na public health law ɗin na state. Za ka ga edicts, za ka ga abunan duka sun yi saboda ya zama dai ya yi daidai da zamani.
Tafi daidai da
Sannan mun yi proposal, doka tana cikin National Assembly kusan shekara 12 da suka wuce, amma har yanzu ne ba a samu wani national legislation na public health.
Masha Allah. Zan dawo kanka kuma Jamilu Aliyu Ciranci. An ɗauki lokaci kusan za a ce duk abin da ya shafi al'ummar Arewa ku ne kan gaba. Wala Allah uwar ƙungiya ita ƙungiyar dattijan Arewa ko kuma ɓangaren ku, duk dai abin da ya shafi kare 'yancin mutumin Arewa kuna gaba. Wannan ibtila'i da ya shafi mutanen Borno ya ɗaga wa kowa hankali, wanda hasali ma na san kuna cikin waɗanda suka yi ta yunƙuri wurin taimakon da abinci da duk abubuwan tallafawa rayuwa da ake ta kaiwa, wanda kuna kai har yanzu. To, a matsalolin da ke ƙasa wanda yanayi ne na kowa na buƙatar taimako, ba yanayi ba ne na sa son zuciya ko wani son rai a ciki. Akwai, na san kun saba bibiyar duk kusan abin da ake na gwamnati musamman ya shafi Arewa. Me kuke yi da ya bambanta a jihar Borno da za a tabbatar mutanen nan fa kowa ya ajiye wani bambance-bambance ko son zuciya ko wata rashawa a tallafawa rayuwar mutanen nan?
To jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai, kamar yadda Yallaɓai magana, bari mu yi amfani da wannan dama ƙara jajanta wa al'umma arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Saboda in ka lura, abubuwan da ke faruwa a Borno su suka tabbatar maka da cewa arewacin Najeriya ce gabaki ɗaya. Na biyu, wato ita arewa kullum tun daga aka rasa su Ahmad su Sardauna, aka zo su Shagari ma suka zo suka ɗanyi abin da suka yi suka tafi. To tun daga nan indices ɗin ƙasa ke ƙara yi. Kamar yadda Yallaɓai faɗi ya ce abubuwan akwai waɗanda ya kamata a ce a ɗauki precautionary measures ma wanda abubuwan ba su faru ba.
Matakai na kariya.
Mun ga bidiyo, kowa ya ga bidiyo da ya dinga yawo, wanda lokacin da shi sakataren wannan jihar Borno yake magana cewa babu wani matsala, gashi gashi, wanda bidiyon from all indication ya gwada cewa wani rahoto ne aka kawo na cewa ana tunanin cewa shi wannan dam ɗin Za a iya samun matsala da shi.
Za a iya samun matsala.
Amma saboda negligence da kuma halin Najeriya da kuma halin ɗan arewa ma in particular, aka yi biris da wannan magana, abin da ya faru ya zo ya faru. Yau an waye gari nobody can tell you exactly cewa mutum nawa ya mutu a Maiduguri. Ba wanda zai iya baka wani statistic na gaskiya da gaskiya cewa mutane nawa ne suka zama displaced, gidaje nawa aka rasa, dukiya nawa aka yi asara. Aka waye gari har manya-manyan dabbobi, dangerous dabbobi, aka ce duk an same su cikin ruwan nan. Kuma wannan abun dukkan shi da kake gani sakaci ne. Ba wai wani abu ba ne wanda zaka ce wai natural ne ba yanda za a yi shi, ba gaskiya ba ne. Kamar yadda ka tambayi Yallaɓai, ka san shi Yallaɓai ya sirranta da yawa, to mu kuma kan buɗa. Kamar yadda ka tambaye shi ka ce wasu sukan yi amfani da dama. Ina tabbatar maka wannan na ɓallewa. Akwai wanda yana cikin falon gidan shi zai murna cewa abinci ya samu. Ta nan yake ganin cewa to ofis ɗin zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Kuma yanzu na tabbatar maka inda za ka zagaya dukkan hukumomin da suke a cikin Maiduguri yau, ka je ka diba figures ɗin da suke amfani da su na kuɗi, kai ba sai an gaya maka ba, ka san cewa wannan figure an yi inflating nata. An waye gari cewa arewa, shagabannin arewa kullum abin da suke kallo, me za su samu su sa cikin aljihunsu, me za su tara su ma iyalinsu, me za su zo su handama wanda da ƙarshe ba za su iya yin amfani da shi ba. A arewa ne aka samu mutumin da ya je ofis ake zargin ya ɗauki kuɗin sa kai sama da naira biliyan 100. Ɗan arewa. A haka wai ya yarda da zai mutu, wai ya yarda da zai koma ga Allah, wai ya yarda da cewa akwai ranar hisabi, wai ya yarda akwai ranar da ake cewa yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim. Wai ya yarda da wannan ranar. Saboda haka Muhammadu Sani, ka tsaya ka lura, Duk abubuwan da ke faruwa ga arewa shi shugabanci ne. Ai kamar yadda Yallaɓai yake maka bayani na cewa sai aka fi muhimmanta ita maganar lahiya zan ka kawo preventive measures ɗin da ba za a kamar rashin lahiya ba. Ai mun san sanda duba gari ke zagayawa gida, kowa sai ya tashi ya share gidan shi.
Dole.
Toilet ɗin ku sai kun gyara, ba wanda ya isa ya aje taki ko shara a cikin al'umma. Mun san lokacin da ake ganin gwamnati ta kawo irin incinerators ɗin nan wanda ake wani duk sharar da aka ɗauka ta unguwa nan ake sa ta, kuma bayan lokaci haka sun zo sun ɗauke ta, an tafi da ita an je an yi disposal nata. To duka waɗannan abubuwa wanda suka ga sun ci gaba da yin ƙasa, sun yi ƙasa har an kai matakin da kamar babu su, saboda benefit ɗin da shugabanni ke samu in kai magana sayan magani. Yau gwamna ya zo, abin da yake buƙata ce ya gina asibiti wuri kaza, abin da yake buƙata ce ya renovate asibiti wuri kaza, abin da yake buƙata ce ya sai maganin malaria na naira miliyan kaza. Wa'annan wa'anda suka yi kenan. Wani wurin idan ka je zaka iske abun gashi na mutu akwai rinka kwai. Maganin malaria in an ce an sai na miliyan 5, zaka je ka iske riƙa zaka samu 500,000 a wurin. So da waɗannan abubuwan sai kasance a hankali a hankali ba sa sha'awa a ce kowa ya samu lafiya. So da wannan wurin an yi blocking ɗin shi kenan. So da sai kasance kullum sai aka riƙa dousing aikin duba gari. Sai kasance al'umma sai suka zama vulnerable, sai suka zama exposed to diseases. So da idan wannan cututtuka suka zo, ai pharmaceutical companies din su kansu a duniya ya suke. Ai akwai cututtukan da ake tunanin cewa ma su pharmaceutical companies din ke zanna su kirkire su, kamar yadda ake kirkirar virus. Ka je ka tura ta lokacin cikin kwamfuta, sai a ce an samu antivirus iri kaza, sai a turo shi. So haka duk scenario ɗin da kake gani kawai hanya ce ta koma ta hanyar jari hujja. Hanya ce purely ta capitalism. Kowane shugaba yana kallon me zan samu. So haka bai kallon yaya za a yi al'umma ta su zauna lafiya. Shi yasa Maiduguri ta haɗa halin ta faɗa. Kuma ai ba Maiduguri kaɗai ba. Ai yanzu wannan statistics da ake magana, jihohin da ke magana flood, me su gwamnatin jihohin ke yi yanzu? Ai har yanzu akwai jihohin da ake magana cewa za su yi experience wannan ambaliya ta ruwa. Me suke yi? Ba abin da suke yi. Kawai sun zanna sun yi kwance. Ina tabbatar maka cewa akwai wanda kawai jira suke abin ya faru na zai saci kuɗin al'umma. Yau inda a ce sun zanna sun ɗauki matakan da ya kamata, ai maganar flood ɗin ma baka yin shi. Yau ina baka misali, al misali, ka je Katsina inda na fito, ka zagaya cikin gari ka dinga ganin inda zaka ga shara, kai ka ɗauka cewa sanda ake yin wannan, ya ake cewa, dala ta gyaɗa. Haka zaka ga shara kuma cikin al'umma. Sharar nan kana wuce zaka ji wari, zaka ga wari, zaka ga abubuwan duk da ba su dace ka gani ba, zaka gani kuma cikin al'umma wannan shara take. Amma ciyaman bai damu ba, in ciyaman na ƙaramar hukuma ne, in gwamna ne, gwamna bai damu ba, in wani ma'aikacin lafiya ne, shugaban lafiya na ƙaramar hukuma bai damu ba. Saboda abin da yake tunani, wannan sharar da ya kalla zai wuce, zai ɗan yi dariya ya murmushi, ya san nan wurin za a ci abinci. Haka al'umma suka lalace. Saboda haka idan har ana magana tun da aka fara process ɗin Maiduguri, tun daga ran da aka ruwan ruwa ɓalle Maiduguri, mutanen mu suna cikin process, hatta evacuation process ɗin muna cikin shi, wanda aka ɗauko mutane daga gidajensu aka riƙa hiddo su waje. Tun daga lokacin har yanzu we have a clear picture abin da ke faruwa cikin Maiduguri. Ko ran da Yallaɓai ke magana cewa wannan magunguna da suka kai, ni a witness ne magungunan da aka kai. Saboda lokacin da muka gansu da uniform ɗin ba sun sa wani uniform, somebody was asking me cewa, ah, wannan su kuma mutanen yan ne. Sai daga baya aka ce mashi, a ina ganin kamar saboda akwai wani kamar yaya nan da suka sani, shi yana sa uniform, nace ina kamar wannan environmental ne. Suka je suka yi present wannan chlorine and other things. Saboda haka inda da gaske ake yi, ba a mai da ita Najeriya ta kasance wata ƙasa wadda ake neman jari. Gwamnatanci bai kasance al'umma suna buƙatar shiga gwamnati ba ne domin saci kuɗin al'umma. Ya kasance da gaske al'umma suna yi ne saboda al'umma. To da tun wancan process da Bature ya kawo, da ba a watsar da shi ba. Da kaga an mai da ana wannan duba gari. Yanzu fa ta sanitation da ake yi na wata-wata, in ka je ka iske jihohi da yawa sun yi abandon ɗin shi, ba wanda ya damu da shi yanzu. A da ku duk fitina ka kowa san da Asabar ɗin ƙarshen wata, duk abin da kake yi sai ka da, saboda sai ka zanna gidanka ka yi shara, ka yi duk abin da ya kamata. Sannan sai an fito an zo an share gari. Yanzu masu share garin ma suka rage. So da wasu wurare ne waɗanda gwamnati tana kallon idan suka zo aka yi preventing waɗannan matsalolin, to cin samayya za ta ragu. Shi kuma ina gaya maka kashi 99.9 na shugabannin da ke Najeriya gabaki ɗayanta, ina gaya maka suna zuwa ne domin su samu kuɗi, ba domin al'umma ba. Shi yasa ina tabbatar maka irin wannan ambaliya da ganta ko kaɗan ce daga cikin abin da ke faruwa. Yau Muhammadu Sani, ai ambaliya kaɗan ce. Kalli issue na banditry mana. Kalli issue na kidnapping fa. Zargin wanda ke da kai cewa wannan kidnapping da banditry is an industry wanda al'umma da yawa suke benefiting gare shi. Yau dai a wayi gari a ce wai ɗan ta'adda wai shi ne yake gagara al'umma, ya gagara duka sojan da ke Najeriya. Sama da sojojin 300,000 da ke da Najeriya da ɗan sanda wajen 400,000 da wani abu.
Amma a ce wai ɗan ta'adda ne zai gagare su, ya hito yana bidiyo yana ɗorawa, kai ka san da gangan ake, kuma kai ka san ma shirin ba da gaske ba ne kawai. Kai ka san wannan daga fim, daga Kannywood wannan shirin to bai kawo ba. Ina tabbatar maka yadda ka so Ali Nuhu suna su yi fim, to wannan magana duka haka take. Saboda haka wannan flooding din issue din shi da kake gani fim ne. Wasu suna tabbacin cewa abin zai iya faruwa, amma suna ganin suna da benefit da za su ɗiba daga ciki, yasa suka ƙyale shi sai da ya faru, al'umma suka rasa rayukansu, aka shiga cikin fitina, aka shiga cikin bala'i, aka shiga cikin tashin hankali, babu ruwansu. Saboda me? Saboda abin da za su samu a ciki.
Ka yi wani batu na rashin shugabanci wanda kusan ko'ina aka yi maganar ci gaban Arewa ana danganta lalacewar al'umma da rashin shugabanci. Muna ganin takwarorinmu na sauran ɓangarori, idan aka samu matsala da ta shafi al'umma, wasu yankunan mutum ɗaya zai tashi ya yi magana, dole kowa ya ji, dole ya yi biyayya. Nagartar mutanen da ake ɗorawa a madafun iko ana tantancewa yadda ko kana madafun iko an zaɓe ka, baka isa ka zo ka yi wa mutane cin kashin da ka ga dama ba. Musamman ku da kuke ta yunƙurin kan Arewan nan, har yanzu kun ma fara tunanin ya kamata a ce an tantance wa zai wakilci jama'a?
To ai wato mun sani yanzu abin da zaka lura. Yanzu yalla yake magana sun kai an kai doka a majalisa.
Shekara 12.
Amma dokan nan majalisa 12, kuma ina tabbatar maka idan kana da mutumin da zai ci riba wannan dokai ta maganar wannan Mutumin Arewa.
Ba mutumin Arewa ne.
Saboda duk wannan kwamacale da kake ganin ta zub da shara, ta menene, ta rashin wuri mai kyau, ta rashin toilet mai kyau, duka ya fi kamari a Arewa. Saboda muke da large population, sannan kuma muke da katon land mass area. Amma duka wannan shi da yanzu in ka je akwai ɗan majalisa da ya kama shi, wannan abun ba shi ba ne gaban shi. Kuma ai inda zaka dubi siyasa, wato sun sa ta ta gagari talaka ne, kuma duk wani mai tunani da ni da kai ta gagare mu. Saboda yanzu na yau zu ka je ka zagaya ƙananan hukumomin da ke zaɓen ƙananan da ke zaɓen ciyamomi, nawa ake sayar fom? Miliyan 10 suke magana. Yanzu da ni da kai muna aiki miliyan 10, an gina sai dai kwalla ba. To saboda haka kaga batun ma ka kawo credibility bai taso ba, saboda babu yadda za ka kawo credibility ka je ka ɗauko yanzu mutumin da ka san mutum ne mai nagarta, kila sadda ya fito gidan shi ma sai ya nemi abin da ya ci, ya za ka yi magana ya je ya kawo miliyan 10 ya sa? Kuma al'umma da kake ganin su ka zarge su, saboda duk abin da gudunmuwar da al'umma za su ba da domin a kawo shugabanci na gari, wallahi mutumin Arewa ne. Tun daga ran da mutumin Arewa ya jajirce sai ya zaɓi Buhari, mutumin Arewa riƙa sayan kati ya kankare ya tura Buhari a talaucin shi.
A talauci.
Buhari ya fito cikin a same talabishin ya ce yanzu akawun an sa naira kaza, ya karanta akawun nan ba. Amma da Buhari ya zo ummi mana mutane. Har yau ka tashi daga Abuja zaka je Kaduna, rami zaka buga. Ka ta ka hanyar tashi da Katsina zuwa Kano, har yau hanyar nan ba gidan ta ba. Ka je ka duba duka hanyoyin da ke arewacin Najeriya, ka je ka ɗauki hanyar ta tashi daga Gombe abin da ya kai ka zuwa Adamawa, daga Adamawa ka bi ta Zin in ka ga dama, ko ka bi ta Numan ka ce abin da ya kai ka zuwa Taraba. Wata hanya ce ke da kyau? Kan ma ka ce za ka yi ta daga cikin Adamawa, ka ce za ka zagaya ka hito ta Wukari ka dawo Soboci, wata hanya ce ke da kyau? Hanyoyin da ka ɗauka yanzu, hanyoyin da suka tashi daga Kano in ka tashi kana son ka tafi Maiduguri, ga hanyoyin da duk yankewa suke yi. Saboda haka Buhari shi hidda wa talaka tunanin cewa akwai wani sauran mutum mai kirki, mai kima, mai mutunci wanda ke yi saboda shi, ya je ya dage ya jajirce ya je ya zaɓe shi. Mutane sun mutu lokacin zaɓen Buhari, sun rasa rayukansu har abada, sun mutu saboda me? Saboda Buhari ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Wasu sun ji rauni saboda Buhari ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Wasu sun yadda da aƙubar da suka samu ta shugabannin wannan lokacin saboda Buhari ya zama shugaban Najeriya. Sun sha rana, sun sha zafi, sun sha sanyi saboda Buhari ya zama shugaban Najeriya. Amma mu yanzu idan ka ɗauka mutuwa nan da ke musamman a arewa maso yamma, mu da ke wannan North West, idan ka ɗauka ba mu taɓa samun shugabancin da ya jarabce mu ya jefa mu cikin bala'i da tashin hankali ba irin shugabancin shugaba Buhari. Saboda lokacin shugaba Buhari ne dan mutumin da ke Katsina ya san wani abin da ake cewa banditry, ya san wani abin da ake cewa kidnapping, ya san wani abin da ake cewa talauci, matsanancin talauci na ƙarshe. Yau noma in ka ɗauka, noma ya gagari al'umma, kiwo ya gagari al'umma, bacci ya gagari al'umma, yawo ya gagari al'umma, komai ya gagari al'umma. Kai akwai homajiyar da ke gwada cewa wannan bala'in da ake ciki duk cikin raɗaɗin kingin mulkin Buhari ne al'umma ke sha wannan bala'i kamin nan shi Oga Tinubu ya shigo. Wannan bashin da aka taho da aka je aka wannan MOU din da aka yi signing ta IMF cewa a hidda tallafin man fetur, a hidda tallafin wani, a tallafin wani, Buhari signing din shi. Ina tausayin talaka da ke cikin zuciyar Buhari? Ina tausaya mawa da talaka ya tausaya ma Buhari cewa ya zo? Duk kashi 99 talakan da ya zaɓi Buhari, babu wanda ya zaɓi Buhari ne saboda Buhari ya zo ba shi kuɗi.
Ya zaɓi Buhari ne saboda Buhari ya sanitizing, ya gyara system ɗin. System ɗin ya kasance da ni da kai za mu iya benefiting system ɗin ko da ba mu da kowa cikin system ɗin. An zaɓi Buhari ne saboda ya kasance da ni da kai da wani iri na za mu iya zama gida mu buɗe portal na aiki, mu yi applying, kawai mu ga cewa sunan mu ya fito cewa mu samu wannan aiki. Idan jami'a ce, za mu yi applying a jami'a, ba mu san kowa ba, amma mu ga cewa wannan jami'a ɗauke mu. Amma a lokacin Buhari da muka yi witnessing aka dinga sai da offer da ake yi, a lokacin Buhari ne ta ƙara tsada, ta ƙara kuɗi. A lokacin Buhari ne ya kasance in ka ɗauki irin su FRS, su CBN, su NNPC, su waye, sai wane da wane ne purely zai iya shiga wannan wurin. A lokacin Buhari ne kaga sata, ƙarar sata ta kuɗi wanda ba ka taɓa imagine ɗinta a cikin zuciyarka. Da ƙarshe duka da aka gama wannan, Buhari ya tuna kiran cewa matasan Najeriya malalata ne. Ina lalaci yake da mutumin da ya je noma ya zo ya ɗauki kuɗin shi ya tura maka dan ka je kai kamfen? Ina lalaci yake da mutumin da ya zo jajirce ya watsar da kuɗi, ya ƙi amsa kuɗi a lokacin da jam'iyyar PDP ke ta raba kuɗi a lokacin, ya ƙi amsa su, ya zo ya shiga layi tun bayan sallah asuba saboda kati ya zo kan shi ya je jiha makwara? So haka Muhammadu Sani, batun kai tunanin cewa talaka wai ya jajirce sai ya zaɓi talaka, wai ya zaɓi mutumin da ya cancanta ya zo gyara abubuwa, ya yi. Sai dai abin da al'umma za su gane, la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kada mu cire ƙauna dan an zaɓi Buhari, Buhari ya zo yi failing, because Buhari has failed. Buhari ya zo yi failing, kar al'umma su ce kuma babu sauran na kirki. Wallahi akwai wani kirkin da kake kallo ma bai ma kai Buhari ba kake ganin shi da girma da komi, amma idan ya zo abin da zai maka kwatankwacin shi Buhari bai yi. Dole sai mutane sun haƙura da taliya, dole sai mutane sun haƙura da Indomie, dole sai mutane sun haƙura da turmi atamfa, dole sai mutane sun haƙura da ₦200, ₦500, ₦1,000. Dole sai al'umma sun jajirce sun ci gaba da zaɓen mutanen da suke da kyakkyawan zato a kansu har da Allah zai samu dace. Ai da manzon Allah ya da musulunci ba rana ɗaya ya ce kai mutanen Makka kowa sai musulunta ba. Sai da ya riƙa ma shiga gida ya koyi sannan su yi sallah. Amma a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, yau gashi dukkan mun zama musulmi, muna benefiting da wannan da'awar da manzon Allah ya zo da ita.
Masha Allah, bari ta numfashin ka a gurin masu kallo. Kuna ganin yadda tattaunawar mu take kasancewa, wasu abubuwan abin takaici, abin kuka. Al'ummar Arewa, kamar kullum yadda muke faɗa a wannan zaure, dole a tashi, babu mai taimakon Arewa illa Arewa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Jama'a masu kallo, barkamu da dawowa. Kada a sha'afa, shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, wanda kuma shiri ne na musamman domin al'ummar arewacin Najeriya. Muna kallon batun ibtila'in da ya faɗa jihar Borno a cikin wannan makonnin da suka wuce, wanda al'umma sun shiga ƙunciki, sun shiga cikin mummunar jarrabawa na rayuwa. A tallafa musu, ya za su fita daga cikin wannan ƙangin, abubuwan da za su biyo bayan ibtila'i duk suna tattare da jarrabawa iri daban-daban, wanda dole sai mun tashi tsaye mun taimaka wa kanmu da kanmu. Zan sake dawowa kan shugaban hukumar duba gari na Najeriya, Dokta. Matsalolin da yawa kamar yadda ake faɗa. A kullum ƙalubalen da ma'aikatu suke fama da shi a Najeriya, musamman waɗanda suka yunƙuro suke so su yi aiki da gaske. Kun yi ta yunƙurin a taimaka a yi aiki yadda ya dace, amma ba a rasa ƙalubale iri daban-daban, musamman na kuɗi. Ya kuke tafiyar da aikin nan a Najeriya da ake da ita a yau, musamman in an kalli Maiduguri nan?
To, alhamdulillah, na ga kamar yadda ɗan uwa ya yi magana, lokaci ya yi da ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya. Sabida ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce, duk wanda ya ƙi ta kuma ya ɓata. Alal haƙiƙa, in ka duba yanayi na Najeriya a yanzu, a duka ma'aikatun gwamnati suna da ƙalubale na kuɗin da za su yi ayyukan da ya dace su yi. Kamar yadda ka sani, gwamnati ba ta da kuɗi. So zan yi magana a matsayin mu hukumar mu na Gari na ƙasa, kamar duka tallafin da muka tafi da shi da Maiduguri, ba kuɗin gwamnati a ciki. Abin da muke samu a rarar revenue ɗinmu shi muka tattara, muka nemi sai abubuwan da ya kamata saboda obligation ɗinmu ne, matsayin mu na wajibinmu ne a matsayin mu na hukuma, kuma an ba mu umarni cewa mu tafi.
Wajibin
So ba wani dalilin da za ka zo ka zauna a matsayinka na shugaba, indai ka san me kake, ka ga abin da yake faruwa a Maiduguri, to ya kamata ko salarin ka ne ka samu ka tattara a samu waje a taimaka musu a mutanen da suke gari. Kamar yadda ka sani kuma, wato shi aikinmu na duba gari, alal haƙiƙa in ka bi shi, shi yasa muna jin daɗin wannan magana da aka na local government autonomy, because muna ganin zai jawo dawo da mahimmancin aikin duba gari, saboda shi aikin duba gari da kake ganinsa aiki ne da constitutionally wato na ma'aikatan a local government ne ya kamata ta yi. Kamar misali yadda ɗan uwana ya yi maganar shara da ta yi yawa a cikin garuruwanmu da ƙauyukanmu, ya faru ne saboda hakkin ƙaramar hukuma ne. In ka duba Schedule 4 na 1999 Constitution, ya ba wa power ne a local government ta yi tsoro. Alal haƙiƙa ba da wannan autonomy ɗin zai sa su local government su thinking outside the box. Yanzu ƙasashen da aka ci gaba, misali, shara ma resource ne. Ita wannan bola ɗin da kake gani kuɗi ce. Yanzu in ka je ka wata 6 da suka wuce na je China, under support da mutanen China suke ba ma'aikatu na Najeriya, mun je mun duba kan harkar shara kaɗai muka je muka yi. Misali, mun je mun ga wannan garuruwa da dama, amma da muka je mu akwai garin da ake cewa Shanghai. Yawwa, so in ka duba sharar ma babu ita a wannan garin saboda ana neman ta, saboda sharar ake ɗiba 24/7, 247, suna ake generating electricity da ita, wutar lantarki ake yi da ita. So akwai generation point guda shida a garin wanda suke feeding the whole city, wanda wutar da suke generating ta fi ƙarfin wutar da ake buƙata a wannan wajen.
To ai kamar mu Najeriya mun fi buƙatar irin wannan, ba mu da wutan kuma muna da shara.
To shi yanzu misali ka duba gari irin na su Kano, kaga volume na shara da yake so, amma ba mu da ko recycling plant, major recycling plant a Kano, ba mu da power generation plant a Kano, ba mu da me. So shi yasa aka dawo da ainihin wannan autonomy da muke gani, in local government za su yi amfani da wannan su samu su yi harnessing saboda su samu dogaro na revenue da za su samu. Saboda shi aikin duba gari, ko a misali a London in ka je, za ka ga mutanen local government kuɗin da revenue da suke samu a aikin duba gari yana da yawa. In baka misali, yanzu in ka zo ka za ka yi gidan abinci, za ka je ka nemi permit daga local government. Mutanen duba gari su za su zo su duba yadda za ka yi wannan restaurant ɗin. Bayan haka za su duba ma'aikatanka, su za su yi certifying ɗinsu, duka revenue ne a local government. So akwai a cikin dokar mu abin da muka kawo, muka ce kowane gida ya kamata bayan kowane wata 6 ya kasance duba gari ya je ya yi duba shi. In ya duba, akwai abin da muke cewa certificate ɗin da ya kamata ya ba da in ya dai gidan ya kasance ya yi meeting requirement. Shine akwai certificate of habitation, continual habitation and continual use. Wannan mutanen local government su ya kamata.
Su issue wayannan certificates, mu namu ne regulated ne. Sannan zai kawo kamar misali maganar da aka yi na malaria da pharmaceutical companies. Ina so ne wannan magana ita ma gaskiya ne abin da ya faɗa. Misali yanzu dukanmu a Najeriya akwai abin da muke biya ake cewa malaria tax. Tunda dai ka sani kowane ɗan Najeriya at least a shekara ba wanda baya yin malaria misali sau uku. So in ka duba meye cost na malaria treatment, misali za ka kashe 2,000. Muna da al'umma miliyan 200,000. In kai sa 2,000 kai tara kai multiplying ɗinsa da mutane da abin trillion of naira sake magana. So shi yasa za ka ga su wannan defunct chemicals da wannan pharmaceutical industries sai suke cewa to a kawo mana mosquito treated net. Mosquito treated net ba shi ne solution ɗin ba. Kuma a training ɗin na duba gari epidemiology 101 ya ce duk cutar da vector ne yake kawo ta, in kana so ka yi eliminating wannan cuta, you target the vector. Amma ba ka taɓa ga an kawo wani tsare-tsare na yadda za a rage population na sauro ba.
Feshin gari.
Yanzu misali ba ka manta ba, lokacin Turawa mulkin mallaka akwai mutanen da muke ce musu mosquito scout. Za ka gan su suna bin cikin
Kwata.
Kwata, makwararar ruwa, yadda ruwa yake zaune, za ka gan su suna ɗiban wani abu a cikin net haka. To suna cire wannan mosquito larvae ɗin ne sai su yi feshi a wurin. Ka tambaya a cikin local, wani local government ka taɓa ga yau an ci da daddare za a yi outdoor treatment? Za ka ga da daddare akwai ƙananan jirage da suke feshi a gona.
Suna yawo. Tabbas.
An zo an yi wannan feshin. Ba zai ɗauki gwamnati kashe kuɗi mai yawa ba a yi haka. Once aka ce an yi reducing population na sauro a Najeriya, maganar malaria ta ƙare. Amma za ka ga mutanen Ministry of Health suna tuƙa manya-manyan jifa-jifai da ake ba su donor.
Eh.
Su Bill Gates waye suna ta kawo kuɗi da mosquito net. Saboda Najeriya nan ne source of revenue da suke making investment su. Misali yanzu magungunan su, magungunan su.
Magungunan malaria.
So in ka duba ka ga irin kalar magungunan malaria da suke Najeriya sun fi kala 100. Kan so za ku akwai kamfanoni sun fi 100 da suke kawowa magunguna.
Kuma magungunan ba sa aiki.
A ko suna aiki ma dai temporary ne, tunda in ka yi yau nan da sati, kwana 2, kwana 3 dai sauran zai cije ka.
Temporary.
To sai za ka samu
Akwai wani abu da ya faru kwanaki da ya ɗore mun. Masha Allah, aikin duba gari ya zama sabo tabbas a Najeriya. Za mu dawo kanka, Comrade. Wannan kusan zan ce tambaya zan yi amma ƙalubale ne gare ku. Duk sanda aka yi maganar Arewa a Najeriya da muke da ita a ciki yau, dumu-dumu kuna ciki. Ya za a yi, wasu hanyoyi za ku bi a gudu tare a tsira tare yadda ka ji abubuwan da ya faɗa? Kuna da gudunmawa da za ku bayar. Al'umma na buƙatar wayar da kai. Duk inda yanzu aka ce a tara mutum miliyan 5, kwana ɗaya za ku tara su. Wasu rawa za ku taka wurin ceto Arewa a ƙangin da take ciki, tunda maganar ta wuce gwamnati ta ita kaɗai? 'Yan kasuwa na ciki, al'umma na ciki, shugabannin al'umma kamar ku suna ciki.
To, a da farko dai gaskiya na yi mamaki ma da na ji ya labarta hito reforms reforms haka. Saboda ni na ɗauka ma Najeriya ta yi bye bye da reforms. Kawai kowa yana ta kan shi yake.
Masha Allah.
Eh, so gaskiya na yi recommending ɗin shi for that. Saboda at least yau aka wayi gari bai wurin nan, dole sai an tuna cewa a lokacin shi ne aka kawo waɗannan reforms. Kuma wannan abun kullum shi muke gaya ma shugabanni. Duk irin duk nisan jifa to ƙasa ta faɗo.
Ƙwarai.
Duk irin yadda zaka daɗe wurin nan sai an wayi gari wata rana baka nan. So in baka nan da me za a tuna ka? Amma tsakanin duk mutumin da ya kawo irin reforms waɗannan, dole in bai wurin dole sai an tuna cewa ai lokacin wani akai kaza, akai kaza, akai kaza, akai kaza.
Eh. In fact, a Najeriya yau ma kawai ma kusan za a ce shi ne kamar pioneer, saboda a duba garin da aka sani. Duk ɗan Najeriya da ka tambaya yanzu, shi yanzu ne ake duba gari, duba gari ta wuce fi shekara 40 da yawa yanzu ne ake yi.
Ga wucewa. Sosai kuwa. Kuma yanzu excellent program da ya ce zai yi, yanzu kawai a ce mutanen daga nan ɗibi su a sun wannan sun yi karatu.
Ƙwarai.
Mutanen London sun zo nan sun ba da shawarwari. Kai ka san dole koyaya ne sai ka samu shauƙin abin cikin zuciyarka.
Ƙwarai da gaske.
Cewa a ashe profession ɗin nawa is something wanda ya kamata a ce na riƙe shi da mutunci da kima.
Sosai, sosai.
So gaskiya I seriously recommend them for that gaskiya, kuma muna fatan Allah ya ci gaba musu jagora.
Amin ya
Sai dai ƙalubale ne da ko ba ɗan kaɗan ba.
Tabbas. A Najeriya dai.
A Najeriya ta yau dai, to wallahi ƙalubale ne da ko ba ɗan kaɗan ba. Kuma wannan ƙalubale yana iya kai shi inda bai tunani. Sai dai idan ya dage ya tsaya saboda don Allah zai yi, to sha Allah kuma Allah kuma zai taimake shi ya kai makacin da yake samun kaiwa. Kaga kuma shi yana da conviction, ya yi believing cewa ba kuɗi a gwamnati. Amma ni kaga I have different opinion cewa a gwamnati akwai misplacement of priority ne kawai. In dai har ka ɗauki maƙudan kuɗi ka je ka gina Ka je ka gina wancan gidan ma na mataimakin shugaban ƙasa.
Sai magunguna.
Ka je ka cuta wannan flights na shugaban ƙasa. Ka je ka dinga yi musu abubuwa unnecessarily, to bai kuma kamata ba a ce ba ka da kuɗin da za ka ɗauka domin a hidima al'umma. So daga nan ba dole sai na yi recommending ɗinsu da ya ce kuɗinsu da suke tarawa na revenue, wanda na san a lot of ministries da agencies, wannan kuɗin an ɗauka ta na oga ne.
Eh, lallai kam.
Ka gane, na oga ne kawai.
Sosai.
So daga oga duk abin da zai taɓa wannan kuɗin ba zai so shi ba.
Ƙwarai.
To amma in har zai iya sacrifice ya ɗauki wannan kuɗin ya je ya sayi magani shi tare da mutanen shi ya tura Maiduguri, to kaga akalla dole za ka tunanin cewa yana da wannan concept ɗin na human being a cikin zuciyar shi. So kuma maganar wato Arewa da Najeriya, Muhammad Sani, kai you are in the picture. Ka san abubuwan da tuni muke yi hakan maganar tsaron nan da sauransu. Kuma ko yanzu haka da kake gani akwai program da muke tare za mu yi embarking next week Saturday, likely za mu fara daga Katsina, wanda program ɗin zai kasance is a community engagement na al'umma ne, shugabannin al'umma duka za a haɗu a zo a tattauna. Amma this time around ba so muke ka faɗi matsalar ba, so da because matsalar is there, is glaring, kowa ya riga san matsalolin akwai su. Amma kai a matsayin ka na Muhammadu Sani, kamar yadda na taɓa gaya maka da muka wata hira nan, cewa kai a matsayin ka na Muhammadu Sani, wace gudunmuwa za ka iya badawa? Har na kai na baka labarin cewa dila na wiwi zai zo, shi ma wace irin gudunmuwa zai ba da al'umma ta gyaru. Haka ba da scenario ɗinka da ka samu na wajen investigative report ka je kai.
Sosai. Sosai.
So kullum cikin wannan hidima muke. Kuma yanzu haka da kake gani kullum ana ta wayar da kan al'umma, sai dai ka san abun in dan buyewa aka ce bai jin mai. Na ɗaya, decay ɗin da aka samu a arewa ya wuce duk yadda kake tunani. Saboda zukatan al'umma, issue na patriotism ya riga ya fita cikin zukatan al'umma, babu shi kwata-kwata. Ba wani wanda zai zo zai fara kallon cewa to okay, yanzu ƙasar nan ta ba mu ya kamata ta yi. Kowa wanda zai kallon me zai yi gidana, me zai yi ma ƴaƴana. Idan ka samu mai ɗan sauƙi sauƙi cikin zuciya shi ko shi ne zai tunanin to da dangi na.
Sosai. Allah ya kyauta. A maganar da kai na tsawwala al'umma, wato mu kanmu ba shugabanni gani kaɗai da laifi, har da laifin shi kanshi talaka. Na ƙarshe ƙarshen nan ban mancewa akwai rahoton da muka yi a cikin ibtila'in da ake fama da shi a jihar Borno, a cikin ƙuncin da ake fama da shi da asarar rayuka da talauci, sai aka waye gari, ka san garin da kwale-kwale kaɗai ke yawo. Yanzu mai kwale-kwale 70,000 yake karɓa, 100,000. In baka da shi haka kana ji kana gani ba za a ceto ka ba, ko kuma in kana da kaya masu daraja da ba za a ɗauko su ba. Na ƙarshe ina ganin da muka yi hira da shi yake cewa bayan an abin ya faru suna sansanin 'yan gudun hijira, yana da kayan abinci da ɗan kayan girki da abubuwa da za a iya amfani da su. Sai aka wayi gari kuma a cikin ambaliyar ruwan ana fasa gidaje ana sata. Duk da haka ya ce bari ya zo ya kwashe kayan. To wai fa mai kwale-kwalen da zai kai shi ya ɗebo gidan, yana ji yana gani ga kunci ga babu, sai da ya biya shi 70,000. To sai ta zamanto dama wasu talakawa ne kansu su cuci talakawa. To jama'a, duka duka abin da ya samu a shirin namu na yau kenan, wanda a ƙarshe za mu yi kira mu gudu tare mu tsira tare. Kowa na da gudunmawa da zai bayar. Ka taimaki ɗan uwanka, kada ka kalle ta a matsayin dama na azurta kanka ko kuma cutar ma wani ɗan uwan naka. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku, musamman bakin namu na yau inda muke tare da shugaban hukumar duba gari na Najeriya, Dr. Yakubu Baba, da kuma shugaban gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya wanda reshe ne na ƙungiyar dattijan Arewa, Malam Jamilu Aliyu Ciranci. Ni da na shirya na gabatar, Muhammad Sani Abubakar, ke muku fatan a huta lafiya.